A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan shine ci gaba karatunmu na littafin Hamziya. Yau karatu na 20. Wannan shine karatunmu na 26. A yau karatunmu na yau 1 ga watan 4 miladiya 2026, wanda ya daidai da 1 ga watan Shawwal miladiya 1447. A karatunmu na baya ya tsaya a ƙarshen shafi na 25. Yau za mu tashi kan shafi na 26. Abin da za mu karanta, Allah ka datar da mu, kusakurai kuma Allah ka yafe mana, ajizanci ne da halin koyo. Farkon farawa, al-Imam al-Busairi ya ci gaba da cewa hawarat hal haura'u shauqan fayanbu'un faraqal yanbu'u wal haura'u. Yake cewa ita wacan nan alwajna'u, ƙarfan taguwa wanda ta mai alƙawarin ziyarta Annabi sallallahu alaihi wasallama. To lokacin ta zo wani gari da ake kiran shi suna a Haura'u, yake cewa alhaura'u, garin Haura'u, hawarat ha ta zanta da wacan nan taguwan nawa shauƙan saboda bege, fal yambu'u, sai kuma garin Yambu'u. Wannan shine farkon garuruwa a ƙasar Hijaz. Yanzu nan tafiya an shigo cikin Hijaz. Faraqal yambu'u, haƙiƙa garin Yambu'u ya yi shauƙi ga wacan nan taguwan nawa, wal haura'u, hakan nan garin Haura'u. Laha, wacan nan taguwan nawa sai ga ta bayyana biddaha nawaini, a waje da ake kira da suna Daha Nawaini. Badrul laha, ko kuma ka ce to badrul laha, tauraron ta laha ya bayyana biddaha nawaini, a garin Danawaini, ba da Hunainin, bayan Hunain. Wa hannatis Safara'u, hakan nan a garin Safara'u ita ma ta yi bege ga wacan nan taguwan nawa. Wanadat bazwatun, wacan nan taguwan nawa ta ƙaurace ma bazwatun, shi ma sunan gari ne. Farabigun, sai kuma Rabigun. Fajuhfatu, sai Juhfa, an ha ta ƙaurace mata. Ma hakahul al'inda'u. Wanadat ta ƙaurace ma bazwatun bazwa, farabigun sai Rabigu, fa Juhfa sai Juhfatu, an ha ga ita waccan nan taguwan nawa. Ma hakawu al'inda'u, abin da al'inda'u tauraron ruwa ko kuma ruwan sama haka'u ya saƙa shi. Bi ma'ana duk wasu ababen da suke abinci na ciyayi na wa'annan garuruwan ɗin, duk wacce nan taguwan ɗin ta ƙaurace musu, ta ki tsayuwa ma ta saurara, balantana ta ci, tafiyan kawai yake gabanta. Faya min ma'i bi'ir Usfana, fahaya ita wacce nan taguwan nawa, min ma'i bi'ir Usfana, daga ruwan nan na bi'ir Usfana, shi ma sunan gari ne. Aw min batni marri, ko kuma daga guri da ake kira da suna batni marrin, zam'anatun ta kasance tana mai kishintan ruwa na gaske, hamsa'un ta kasance tana mai jin yunwa, amma duk da haka ta ƙaurace ma wa'annan ababen ɗin, ba ta saurare su ba. Himmanta dai manufanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, gari Annabi sallallahu alaihi wasallam. A qarraba zahiru almasajidu, guri da ake kira da suna zahir masajidu, qarraba minha, ya kusanta kanshi ga wacce nan taguwan nawa, bi khudaha, ga takunta. Falbatu jinkiri sai ya zamanto falbatu minha, jinkiri na ita wacce nan taguwan nawa sai ya zamanto waha'un sauri. Hadhihi, wa'annan gurare da muka faɗa, iddatul manazili, ita ce ƙididdigan masaukai a hanya daga ƙasanmu zuwa garin Madina ko garin Makka. Wa'annan su ne masaukai da suke duk wanda ya taso tafiya daga yankinmu, to waɗannan gurare da muka lissafa gurare ne wanda ayari da suka taso daga yankinmu zuwa garin Hijaz, gurare ne wanda suke yada zango a huta a sake shirin tafiya. La ma'udda, ba wai suna daga cikin manazil, manzilai ne da ake ƙirga mala'udda minha, la ma'udda fiha as-simaku wal awwa'u, ba su daga cikin manazil wanda ake ƙirga tauraron simaku da tauraron awwa'u. Manazil su ma ana ce musu manziloli a sama, guraren zaman taurari.
To ba wannan guraren, ba wannan manazil ɗin ake nufi ba a wannan karatun ne. Ana nufi masa me suke ake ce mishi, masaukaiya ne wanda ake yada zango domin hutun tafiya a halin tafiya daga namu yankin ɗin zuwa ƙasar Hijaz. Sai yake cewa faka anni biha urahilu min makkata shamsan sama'uha albayda'u. Faka anni, ka ce ni na zamanto shamsan, wani rana ne wanda sama'uha samanta, baida'u shine ƙasa, bi ma'ana wannan burbuɗin ƙasan ɗin, sai na zamanto kaman rana ne wanda yake tafiya a sama. Saman ɗin ita ce wannan ƙasa da muke takawa. Faka anni, ka ce ni, biha, daga wa'annan manazilan ɗin, urahilu, ina mai tafiya, min makkata, daga garin Makka zan tafi in ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai na zamanto kaman shamsan, wani rana ne wanda sama'uha, saman wannan ranar ɗin, shine albaida'u, falalan daji da muke yankawa daga garin Makka zuwa garin Madina. Shi garin Makka ɗin mawdi'ul baiti shine mazauni na ɗakin Kaaba, mahabatul wahayi shine masaukan wahayi na Allah, ma'awar rusul shine makomin manzannin Allah baki ɗayansu, haithul anwaru, wannan gurin shine guri wanda hasakai yake, haithul baha'u kuma shine guri wanda duk wani kwarjini yake, haithu faradul tawaf shine guri wanda aka farlanta yin tawafi, wa sa'yun da sa'yi, wal halqun da kuma aski, wa ramyul jimari da kuma jifan tsakon kwani da ake na shaidan, wal ihda'un da kuma soke abun hadaya. Habbaza habbaza, madalla madalla, ma'ahidun minha, ma'alkawalta na ita garin Makka, wanda albila'un tsufa da dadewa, lam yughayyir ayatihinna, bai canja alamomi na su wannan garin din ba. Haramun, guri ne wanda yake harami, aminu kuma wanda yake amintacce, wa baitun sannan kuma ɗaki ne, haramun wanda yake mai alfarma, wa maqamun sannan kuma matsaya ne, fil muqamu wanda a gurin ɗin a ko kuma wa muqamu sannan a wannan gurin ɗin akwai muqamu Ibrahimu. Al muqamu fihi a menene? Al muqamu fihi, tsayuwa a wannan muqamu Ibrahim ɗin, tala'u shi ma alƙawali ne, bi ma'ana yana daga cikin guraren da aka wajabta a tsaya domin ibada. Assalamu alaikum. Nan shine ƙarshen wannan shafi na shida na 26. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu ladan shi, kusakuranmu kuma Allah ka yafe mana, ajizanci da halin koyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.